Rana ne sun bubuga shi na katako, suna wasanni da shi.
Yaranka na ciki ko kuma?
Yara na ciki na wanda suka na haifa.
Ok, su suka kera wannan?
Eh, wannan din. Sale nan wannan kuma ni na kera da kaina.
Friday James kenan wanda ya yi ikirarin cewa shi dan ƙungiyar JTF ne. A makonnin da suka gabata ne rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta damƙe Friday James da yunkurin yin garkuwa da wani mutum tare da kera babbar bindigan harbo jirgin sama mai cin nisan zango kirar gargajiya.
Wannan na fara kera shi tun a watan na 10.
Kamar guda nawa ka fara ka kera yanzu?
Ban taba kera ma wani ba man ba wannan ba.
Akan wannan ka fara kera bindiga?
Wannan ne na fara kera shi.
Eh, menene makasudin kera shi din?
Eh, na kera shi ne saboda ina so, domin ina JTF.
JTF.
Eh, ina JTF kuma saboda yan ta'adda kuma suna zuwa suna abin nan ba mutane tsoro, su ɗauki mutane. Shi yasa na kera shi domin saboda in mun buga sun ji kamar namu karan ya fi nasu, za su iya su gudu. Ni ban tunani da cewa wai bindigan toka za yi jama'an tsaro za su iya su kama mutum ko ya zama mutum illa ba. Ban yi tunani da cewa zai zama haka ba.
Jama'a sun sha nuna fargaba ta yadda makamai ke yaɗuwa, musamman a hannun matasa da masu ikirarin ƙungiyoyin sa kai na tsaro. Aminu Sani shine kwamandan Civilian JTF a Kaduna, ya nisanta kansu da Friday James, ya kuma bayyana da jami'an sojoji ko na 'yan sanda suke aiki.
Wannan dan mata da aka ma, ni ban taba ganin shi ba, saboda duk wani dan Civilian JTF na jihar Kaduna, daga nan har Sanga abin da ya taho haka, har Zaria abin da ya taho haka, babu wanda bani da record din shi da address din shi. Wannan ba dan Civilian JTF ba ne. Dan da haka ma nake roƙon jami'an rundunar 'yan sanda a sa tsauran bincike a kan shi, saboda a gane shin wannan dan matan suwa ma yake tare da su, suwa ya haɗa ma, saboda kada a zo ana kitso da kwarkwata. Mun ka gama mun tafi daji, ba ma zuwa sai da rundunar 'yan sanda, sai da rundunar soja, tunda duk a can ma aka ƙone mana motoci da namu da na 'yan sanda. A can aka ƙone mana motoci da namu da na sojoji. A can aka kashe mana mutane da namu da na 'yan sanda da na sojoji. Ayin ka ce makami, hukuma ne kawai ta isa ta riƙe makami, kamar ɗan sanda, soja. Mu kamar 'yan sa kai, a constitution ɗinmu ma baka isa ka tafi wai aiki illegal ba zuwa daji sai da jami'an tsaro.
Malam Ibrahim Datti shine kwamandan ƙungiyar mafarauta ta Najeriya, wato Hunters Group of Nigeria a Kaduna, ya bayyana cewa riƙe makami ba bisa ka'ida ba haramun ne a ƙasar nan.
Na daidai shi Inspector General, IGP, akwai lokacin da ya yi bayani ya ce duk waɗanda ba su da license kuma waɗanda ba su ba su dokan su riƙe makamai ba, to za a yi maganin su kuma za a kama su, bai kamata kuma su riƙe ba. Wannan shine yawan irin wannan shi ke kawo ake samun wasu 'yan bindiga daɗi, daga nan sai amfani da irin wannan makamai su je su aikata wasu abubuwan da bai kamata ba ko su shiga harkar kidnapping. So wannan ba ma goyon bayan wannan, kuma ya kamata duk masu yi su daina kafin hukuma ta kama su ta ɗauki tsauran matakai a kansu. Yana da kyau sosai al'umma idan suka ga abin da bai kamata ba a cikin garuruwansu ko kuma communities ɗinsu, su ba jami'an tsaro kyakkyawan bayani akan irin wannan, wato bayanan sirri, su zo su faɗa, saboda shi harkan tsaro yanzu ba ta law enforcement kaɗai ba ne, ya shafi kowa. Idan ka ga abin da zai faru a unguwarka ko ga makwabcinka, ka kai rahoto, musamman ma ga irinmu. Mu muna amfani da professionalism, mu muna so a san mu cewa muna taimaka ma al'umma. Da zarar ka kawo mana irin wannan bayani, za mu garzaya mu je mu sanar da police, DSS ko civil defense saboda a ɗauki action. To amma idan al'umma za su zauna nan suna gani kuma ba su faɗa ba, ba su ce kuma ba, ai kaga ba a taimaka ma juna ba, za a ta samun matsaloli. Shi yasa muke cewa see something, say something. Wannan shine wannan dan faɗakarwar da za mu yi da shawarar da zan bayar game da al'umma su canza zamantakewansu da mutane, kuma a taimaka a duka kowa ya ɗauki wannan hurumi na maganin tsaro cewa haƙƙi ne na kowa da kowa.
Ganin matasa ne suka fi ƙaurin suna wajen ɗaukar makaman, Alhaji Bello Ibrahim Jumari ya buƙaci tantance wanda duk zai riƙe makami da sunan ba da tsaro a cikin al'umma.
Shawarar da zan ba gwamnati, har idan za a ɗauki Jami'in tsaro na ƙungiyoyin sa kai ya kamata ya kasance cewa akwai wakili. Wannan wakilin sai ya tantance mutumin nan ya cancanta, baya shaye-shaye, kuma mutum ne mai gaskiya, kuma mutum ne wanda za a duba a gani bai ɗauke-ɗauke ko a da baya, baya sara suka da makamancin haka. A duba sahihancin shi, a duba tarbiyyan shi da kuma yanayin rayuwar shi da zamantakewar shi da al'umma, sannan a sa shi a wannan ƙungiya. Sannan in ma makamin za a bashi, a ɗauka a bashi domin ya ƙoƙari ya dinga kare rayukan al'umma. Sannan kuma na biyunsa, ai ko ɗan sanda in ya gama dutin shi baya tafiya gida da makami, yakan kai ofis ya aji. To kaga shawaran da zan ba su kansu yan ƙungiyoyin sa kai, kar a amince ma wani da ya mallaki bindiga ko bindiga mai flog ko double barrel ya iya wucewa da ita gidan shi ya kwana. Ya kasance akwai ofis wanda za a je a aje ta. Idan ofis din ba tsaro, a samu wani division kamar na 'yan sanda, police station wanda ke da tsaro, a samu wani waje wanda ake aje su. Idan duty ya tashi za a iya fita, sai a ɗebo wayannan makamai a fita da su.
Ita kuwa Malama Jamila Mustapha, wacce aka fi sani da Maman Amir, ta bayyana su mata sun fi kowa kasancewa cikin fargaba da damuwa, musamman idan suka ga irin waɗannan makamai.
Mu mata muna kallon makamai da abubuwa a hannun jami'an tsaro yana ba mu tsoro muka ga yayi yawa, ballantana a ce kuma a hannun gama gari duka gaba ɗaya. To wani lokaci kuma shine idan abu ya tashi na rigima haka, da shi za a amfani aka kashe mana mazaje, ƴaƴaye, mace haka za ta taso sai a hankali. Gaskiya muna buƙata kan a rage su gaskiya, musamman hannun 'yan sa kai ɗin nan, saboda gaskiya hannuwayensu akwai abubuwa da yawa wanda idan ka gansu a cikin wannan shigar da wannan kayayyaki hannunsu, abin yana baka tsoro.
An sha yin zargin cewa makaman da ke hannun jama'a da 'yan ta'adda a ƙasar nan ya fi na gwamnati yawa. Alhaji Umaru Muhammad ya ɗora laifin akan gwamnati sakamakon sakaci shekaru da dama da suka wuce.
Ba yanzu ya kamata a dinga ihu bayan hari ba. A da can mun san cewa akwai jami'an tsaro, akwai 'yan doka suna nan tare da kai. Ba kowa yana shigowa za su sa ido. Kamun ka shigo, hakimi ya sani, mai anguwa ya sani, nan da nan a sanar da hukuma ga wani mutum ya shigo, ba san ko ne ba ne. Kamun ka samu mai baka masauki, sai an san cewa wane ne za ka sauka gidan shi. Yanzu ba.
Abin tambaya shine yadda rikicin addini da na kabilanci ko na siyasa suka yi ƙaurin suna a ƙasar nan, menene makomar irin waɗannan makamai a hannun jama'a? Ibrahim Dattijo, DITV, Gari ya Waye.
Gari ya waye.